Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawuna Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawuna Jarabtata kashi na 39. Wani mugun short smile ya sakin mata ba tare da ya yi magana ba, ya saki yaɓanta sannan ya juya yana facing ƙofan. Necktie ɗin shi da rigan shi ya shiga gyarawa kamar bai komai ba, ba tare da ya juya kalle tambaye ce, "Ɗauki veil ɗinki ki cover ɗin gashinki." Gyaɗa mai kai ta jikinta har tsuma yake yi, ta tsugunna ta ɗauki gyalen ta hau nannaɗawa tana riƙe hawayen da ke zubowa, ko akwai ta inda yake ganin ta ne oho. Amma sai da ta gama nannaɗe gyalen tsaf sannan ta ga ya danna wani button, kofan ya buɗe da har an je an kira security suna ganin shi. Don aka shiga gaida shi. "Welcome sir, good afternoon sir." A shaƙen nan ya amsa musu ba tare da ya kalle su ba, ya wuce abin shi zuwa masallaci. Shigowa wani guy wanda zai je sama yayi yana ɗan kallon Du'a, ganin yadda idanunta suka jajir ga hawaye ya cika idanun. Danna lifta ɗin yayi a hankali ta rintse ido. Juyowa ya kalle ta ya ce, "Are you scared of lifts? Is that why your eyes are reddish?" Kaman za ta gyaɗa mai kai, da sauri ta shiru tare da kawar da kanta gefe. Suna kaiwa fifth floor ta fito daga lifta ɗin kafin ma shi ya fito, bin bayan ta yayi da kallo. Yana murmushi ya ce, "Wow, finally I get to see this damsel alone yau ba tare da MD ba. Kamar ma sun yi faɗa ne, but guy, this girl fine finish wallahi. God finish work for her body." Wucewa office ɗin shi yayi yana ƙara kirsa yanayinta a idanun shi. Yau kirikiri tunda ta tashi ta ji babu irin abin da ba ta so kamar ta je aiki, anything da zai ma haɗa ta da Asad yanzu ba ta son shi. Kafin ta fito sai da matar da aka kawo grandma ta kawo mata mai suna Jummalo, ta bata magungunan safe kusan kala huɗu, sannan ta ɗora ta kan wani kujera ta rufa mata bargo ana turara ta da hayaki sai da aka gama sannan ta barta ta tafi. A hankali take tafiya ɗakin grandma, ta buɗe da sauri. Grandma ta juyo ta ce, "Ke ce ke kamshi haka?" Gyaɗa mata kai ta yi tana taɓa baki ta ce, "Grandma sai bani wasu magunguna take yi marasa daɗi, don Allah ta bari." Haɓa grandma ta riƙe ta ce, "Da kin san kuɗin da na kashe na ɗauko Jummalo da baki ce haka ba, ya na ga baki shirya ofis ba?" Raurautai da idanunta ta ce, "Grandma, ban da lafiya, ba zan iya zuwa ba, please." Da sauri grandma ta ce, "Kin fi kowa sanin Asad Du'a tsakanin ku ke da mijinki." A ɗan tsorace ta kama hannun grandma ɗin ta ce, "Grandma, dan Allah kin ji, ki kira shi ki gaya mai ban da lafiya, please." Ta yi raurau da idanunta kamar za ta kuka. Da yasa grandma ta ji tausayinta, wayanta ta ɗauka ta yi dialing mata number Asad, sannan ta miƙa mata wayan ta ce, "Ni dai kin ga tafiya na, gashi nan ki gaya mashi da kanki." Ta wuce ta fita daga ɗakin. A hankali ta ɗauki wayan ta fara ta kara ta a kunnenta. Ringing ɗaya zuwa biyu Asad ya ɗauka, a hankali ya ce, "Morning, grandma." Faduwa gabanta ya shiga yi, da ƙyar ta iya daurewa ta ce, "Good morning, ya Asad." Shiru yayi yana jin ta, bai ce komi ba. Murya can ƙasa cike da tsoro da fargaban abin da zai ce mata ta ce, "Ya Asad, I can't come to office today, ban da lafiya." Ta yi shiru shiru shi ma yayi. Da ya sa ta ciro wayan daga kunnenta ta kalla, ganin still yana kai ya sa ta maida wayan kunnenta. Bata taba tsammani ko tunanin zai tambaye ta me ke damunta ba. Ta ji a hankali ya ce, "What is wrong with you?" Shiru ta yi tana ta rasa me za ta ce. Tunawa da kafanta da waist ɗinta na ciwo saboda faduwan da ya sa ta yi, ta ce, "My legs and waist." Murya ɗan canza can ƙasa ya ce, "Suke ciwo?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali kamar yana a gabanta ta ce, "Eh." Katse wayanta ta ji yayi ba tare da ya ce mata komi ba. Tashi ta yi tare da murguɗa baki ta ce, "Ni wallahi ba za ni ba, ai na riga na gaya maka." Contact ɗin grandma ɗin ta shiga tana addu'a Allah ya sa tana da number Anisha. Ganin Anisa ya sa ta yi dialing number da sauri ta kara a kunnenta. Wayan na gab da tsinkewa aka ɗauki wayan ta ce, "Grandma, ina kwana?"
Murya can ƙasa Du'a ta ce, "Anisa, ni ce. I'm sorry." Cikin wani irin fushi Anisan ta ce, "Don kutumar ubanki da uwarki da suka tsane ki, kada ki sake kira na. Ba ni baki Du'a, baki ba ni. Kin yaudare ni and just watch, watch out, I'm coming for you with full force." Ta katse wayan a hankali ta ajiye wayan gabaki ɗaya. Ba ta jin daɗin fita daga ɗakin ta yi, kawai ta koma ɗaki a hankali ta je ta kwanta kan gado. Grandma na zaune kan kujeran aka buɗe ƙofa aka shigo da sallama. Asad ta gani yana sanye da brown suit da ya amshe shi. Haka nan yau ya ji yana jin kunyarta. Wani irin murmushi ta yi ta ce, "Asad, ko da yaushe na ce sirikina, ko da yake na ce sirikina." Ɗaure fuska yayi ya ƙaraso ba tare da ya zauna ba ya ce, "Good morning." Kawai ya ajiye mata wani leda kusa da ita ya juya ya fice ya ce, "Na tafi ofis." Ɗaukar ledan ta yi da sauri, ganin maganin joint irin na shafawan nan ne da na sha yasa ta buɗe baki ta kai hannu ta rufe, sai kuma ta saki murmushi kawai bata ce komai ba. Ta shiga kwala ma Du'a kira, "Du'a, Du'a." Daga sama ta ji Du'a ta amsa, sannan ta sako ledan grandma ta miƙa mata ta ce, "Gashi nan mijinki ya kawo miki magungunan ciwon da kika ce mai kina yi ne, amsa ki je ki yi kari tun da dai kin dage ba za ki aiki yau ba." Hannun ta sanya ta karɓa ta juya ta yi dining, ita kuma grandma ta sama ɗakin ta ta shiga ta danna ma Ami kira. Zaune yake a ɗakin lodge ɗin, daga shi sai boxer, ga wata mace a gefen shi tana bacci jikinta tsirara. Ajiyan zuciya ta sauƙi ya ɗaura kan shi kan gado yana jin ihun abokin shi Senator Abuwa da tashi baby ɗin suna sambatu. Tashi ya a hankali ya sauka daga kan gadon, sannan ya ƙaraso wajen tebul ɗin tsakiyar ɗakin ya ɗau kwalin taba ya buɗe ya zari ɗaya ya ɗau lighter da ke wajen ya wuce ya buɗe ƙofa ya fice. Gida ne mai girman gaske da aka yi shi kamar hotel, su suka sai abin su saboda kawo babies ɗinsu. Zama ya kan wani swinging chair yana lilo a kan kujerar yana busan tabar shi. Ya yi zurfi a tunaninsa yana zaune sai ga ɗayan kofan ya fito, abokin nashi ne fito shi ma da gajeren wandon shi sai uban katon ciki riƙe da tashi karan tabar. An ya karaso yayi ya zauna kusa da dad yana washe baki ya ce, "Ya yarinyar da na baka ta iya kuwa?" Ya tsina fuska ya ce, "Ba laifi, at least na ji dai daɗi." Yayi maganan yana busa ta ba kallon shi abokin nashi yayi ya ce, "Wai me ke damun ka? Me ya kwanan nan mijin yawa? Eh, duka dawowan kaman ba kai ba, kai yaushi mata ba sa maka daɗi, wai duk sabida zinariyanka da ta gudu ne?" Taɓa baki ya girgiza kai ya ce, "Wannan tun yaushe ma na manta da ita, ta gudu sai me? An fasa harkar ne? Yan mata nawa na haƙa yanzu ba da ba ta nan. Wallahi ba zinariya ba ce matsalata ba, matsalata daban ni." Yanda ya magana ya sa abokin ya ce, "To talk to me mana, ba yau muka fara samo solution ba." Dan shiru ya yi jim kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "It's about my only son Asad. Ai ka san yadda tsakanina da shi yake ko? Kwanan nan na samu ne mai wayo ta hanyar nuna uwar shi ce komai na rayuwa na samu ya so mu kula ni. Ka san menene Bindi? Na fi son Asad kan komai na duniyan nan, amma na lura kamar Asad ne jarabta ta billahi lazi." Ya yi shiru yana hura iskan taba ya ce, "Shekaran jiya jiya idanuna biyu fa kamar wanda aka yi ma asiri wallahi, dan har mamaki nake yi. Na je muka daura ma Asad aure." Nan ya bashi labarin da atas da yanda aka yi auren, sannan ya ce, "Ka san menene? Ni na san Asad baya son ta. Zan ma iya ce maka har yau bai ma yarinyar kallon da ya kai na minti ɗaya ba. Baya ƙaunarta kwata-kwata, but kamar yanda ƙanwata Turai ta faɗi ne, ba a trusting namiji da mace. Yanda ya ga yanzu ya zama mallakin ta nan, ko da bai son yarinyar zai iya kama 'yar mutane ya kwakule tas ya ce ya danna mata ciki. After all jini na ne a jikin shi, ka kuma sani da komai. Sai dai in ban samu ba ne ba zan ci ba. Ina mai tabbatar maka idan Asad ya keɓe da yarinyar nan sai an kwashi 'yan kallo. To kawai ni ban san yadda zan bullo ma abun ba ne. Ka gane, ba wai auren yarinyar zan yi ba ko ƙaramar yarinyar gidana Anisa kenan ta girmi yarinyar, ta yaya zan auro ta na kawo ta gida? Ka gane ai. Kawai dai so nake yi mu shana tare na tsotsaro manta tas, amma kuma ta zama matar ɗana a sassan nan, ni kuma yanzu.
Ta kai da ko rufe idanuna ne ita nake gani, billahi lazi kuma. Tunda yake magana abokin nashi ke kallon shi, sai da ya gama tas ya ce, "Duk iskancin mu mun yi, mun ci mu ba babbaka, amma kar mu sake mu shigo gida, zai iya taɓarɓare abu. Ni na ga ɗanka Asad, a yanda yaron nan ke da bakar zuciya, billahi lazi ko baya son yarinyar nan, idan ya ga ka raɓe ta wannan karan zai yafe ka a matsayinka na uba ne baki ɗaya." Dafa goshin shi Abba ya ce, "Wallahi na sani, kuma na san ko da nan gaba ya sake ta naje ina neman ta ya gane haka, still sai mun yi ɓace-ɓace da shi. Ni gashi jarabar son yarinyar nake kamar zan shura. Kai kaga yanda yarinyar nan take kuwa, yanayin halittunta? Eh, wura ubancan, idan ka ga dukiyar fulanin nata kamar an hura manyan balan-balan guda biyu an sa mata a ƙirji, ga su a mugun tsaye. Kugunta kam kamar pencil, asalin takwas ce yarinyar wallahi. Yar cika ce, har imagining nake yanda raminta zai kasance. Wayo Allah na." Ya yi magana gaban shi na tashi, ya kai hannun shi ya kama, sannan ya ce, "Idan ka ga kyan yarinyar nan kai, in karkace maka zance saboda ka gane, aljana ma ake ce mata tsabagen kyanta, don ta fi kama da aljannu, ba ta kama da bil'adama sam, ko kai ka ganta sai ka kyasa." Buga mai kafaɗa abokin nashi ya ce, "This is a friendly advice. Ka ci kowace mace a duniyan nan is allowed, ba zan taɓa hana ka ba Abdullahi, amma matar yaronka tal da Allah ya baka a duniya, ina ka duba ka gani fa, duk uban matan da kake harka da su ba za ka iya kirgawa ba fa. Allah bai taɓa baka ɗa ba a kai ko bari ko bari ba a taɓa yi ba a kanka ba. This is only da Allah ya baka, maintain a lifetime peace da shi. Ko yana son yarinyar nan ko baya son ta, tunda dai ya aure ta, ta haramta a gare ka. Ka kiyaye matar ɗanka. Tashi mu koma ciki ka saka a caji, don gashi nan duk ka tashi, ni zan koma ne round 2 ne." Ya tsina fuska da cike da muguwan damuwa ya ce, "Bar ni anan, ka tafi kawai, ba na jin sake yi." Wucewa ya yi abin shi ya bar Dad a wajen, sai tunane-tunane ke yi, ya kwance ya haɗa ya kwance har ya gaji, ya tashi ya koma ciki ya je ya kwanta ma yarinyar. Sannan suka gama ya je ya yi wanka, ya zo ya biya ta, sannan ya shirya ya yi tafiyar shi. Duk suna zaune a dining banda Asad da shi kadai ne bai dawo ba. Ya wuce falo kallon match, Sharif ne kawai ya dawo gida. Gyaran murya Dad ya, hakan ya sa kowa ya kalle shi. Ami ya kalla sannan ya ce, "Ina son yarinyar nan a hannun a addu'a ta dinga shigowa kullum tana gaida mu. Na san da safe tana tafiya aiki, but da yamma idan ta dawo ta zo nan gida, sai bayan sallar isha'i haka ta koma gida. Ko ya kika gani, wifey?" Wani irin haɗaɗɗen murmushi Ami ta, like she never expect magana haka daga wajen Dad. Da sauri ta ce, "Wa wallahi na ji daɗi sosai." Baki Turai ta buɗe za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu ya ce, "Kin ga Turai, wallahi ba na son damuwa. Allowed us to help this girl. Ko da na san Asad zai rabu da ita ko zai rabu da ita ne, amma ta shigo cikin mu, mu ja ta a jiki, mu zama family da bata da shi. Kin gane ai. Ko da wasa karki bari na ji labarin kin ma yarinyar nan wani abu idan ta zo. Dama that is all I wanna sai za ku iya tafiya." Ya magana yana tashi ya wuce sama, bin shi Ami ta yi tana wani irin jin daɗi a ranta. Tashi Anisa da har wata 'yan rama ta ta wuce fu abinta. Zaune suke a falo don har ta kai shirin bacci, grandma ta kwala mata kira, tana sanye cikin wata cotton soft T-shirt na bacci burgujeje baki da ya tsaya mata ya gwiwa. Gashin kanta a barbaje, ba ta fakin ba, ta zauna tana shan maganin da Jummalo ta bata a kwaf da zafin shi, tana turo baki. Bude ƙofar da aka yi da sallama a can ƙasa yasa duk suka juyo. Asad ne yana sanye da three-quarter wando fari kal da farin riga da pickup da bakin glasses a idanun shi. Kana ganin shi kasan ba daga gida yake ba. Ganin shi yasa grandma ce wani kalan murmushi a ranta ba tare da ta nuna akan fuskar ta ba, ta ce, "Asad, kai ne? Kafin ka dame da fitinar ka, ka zo maza ka wuce ka tafi ɗakin ka a sama. Baki zan yi yanzu nan, yan wajen ciki, yan wajen aiki na za su cika falo. Bari na sa Du'a ta kawo maka kofi ko za ka ci abinci. Na san baka cin abinci idan dare yayi haka."
Ya tsina fuska ya girgiza mata kai alamun ba zai ci abincin ba. Ya wuce state abin shi. Wani irin murmushi giran matai tana ƙara tabbatarwa so da gaske Asad na son Du'a. This is a all sign na soyayya, amma da yake da ƙadarin yaro ne shi, ja'iri miskilin banza, ba zai nuna ba. Juyawa ta yi ta kalli Du'a da ke faman kurɓan maganin da ta gama sha, ta ce, "Tashi, akwai kofi a flask ɗin gabanki, ki zuba ki ɗauka a tray ki kai ma mijinki a sama." To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata kamun mu kai ga jin irin bidirin da zai kasance tsakanin Du'a da Asad. Sai in ce maku sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.